Musamman masu kallon mu da sauraron mu. A kamar yadda muke kawo muku manya-manyan jarumai, to gaskiya alal haƙiƙa irin jaruman da muke kawo muku a fannin mawaƙa, to na yau kuma irinsa daban ne, don mu taɓa kawo muku wannan babban gishi ba, don kowa ya ci ya ƙoshi insha Allah. Na farko suna na Ɗan Bari Bari TV ne muku fata alkhairi. Muna tare da Yusuf Al-Shabab, Shabab Staro, naku 'yan Nijar kuma naku 'yan Najeriya insha Allah. Ina muku fata alkhairi. Muna so mu san wane ne Yusuf Al-Shabab, kuma yaushe ne ya fara, kuma a ina ne ke zaune, kuma menene burin shi a waƙa, kuma da addininsa da ƙasarsa, kuma da burin shi na shi kanshi insha Allah. A Malam Yusuf, kai ma masu kallon mu da sauraron mu sallama.
Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana ‘yan Nijar da kuma ma ‘yan Najeriya baki ɗaya, ina muku fata alkhairi. Kamar yadda kuka sani, sunana Yusuf Al-Shabab aka Baban Yasmina aka Baban Khalifa Maradino Nigerino insha Allah.
Eh. To masha Allah. Malam Yusuf Al-Shabab Staro, gashi kana cikin waƙoƙi kaɗandan, kuma a ce dai nan Libya dai za a ce kai ne babba a cikin wannan dai wanda suke waƙoƙi gaba ɗaya, dai za a ce kai ne kamar shugaba a cikinsu. To a cikin wannan tafiya ta mawaƙa na Libya wannan, yanzu menene burinka a cikin wannan tafiya ta mawaƙa Libya, kamar a bisa haɗin kansu kuna da wata ƙungiya kuna so ku kafa wanda za ku zamo dukanku ku yi tafiya iri guda, a'a ko kuma dai kamar kowa ya zauna da kanshi hakan ta yi gyara ku a cikin tafiyar ku ta haɗa waƙoƙi da sauransu?
Eh to, kamar abin da ya shahi
Mm.
harkar waƙa. Shi ka san aka ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, ko ba haka ba?
Mm.
Ga wannan harkoki da muke yi, lalle yanzu babu wata ƙungiya takamaimai wadda gaskiya wadda ta shahi harkar waƙa wadda ga ta dai mun kafa ta.
Mm. Mm. Kuna da burin kafa ta ko?
Muna da burin yin kafa ta nan gaba.
Mm. Menene matsalolinku da har yanzu ba ku kafa ta ba?
Eh to, ka san ita harkar waƙa tana da akwai matsaltsalu sosai tattare da ita.
To wanda ba su san harkar waƙa ba suna so su san menene matsalolin irin wannan.
Surtu to, idan aka ce maka harka ta shahi ta Malam Bahaushe ma za a ce ma.
Mm. Mm.
Abubuwa da suke faruwa a ƙasashe maƙwabta da sauransu da Hausawa 'yan uwanmu su kaɗai sun ishe mu darasi.
Mm.
Wannan ne dalilin da ya sa ba za ka taɓa cewa kai tsaye ka yi abu ba, dole sai ka tsaya ka tantance ka ga in ma za ka yi tafiya, wane ne ya kamata ka yi tafiya da shi kuma wane ne bai cancanci ka yi tafiya da ita ba, da shi ba.
Mm. Mm. Tankaɗe da rairaya kenan.
Sakamakon yauwa, sakamakon kan aje aka ce sai in za a ake shawara ba sai an dawo ba.
Mm.
Ko ba haka ba?
Haka ne gaskiya.
To amma idan lokaci yayi insha Allahu za mu kafa kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙarin abin da za mu kawo ma kanunmu ci gaba ma da ma ƙasanmu baki ɗaya, saboda mu muna abu ne saboda ci gaban ƙasanmu. Ko ba haka ba?
Insha Allah. To wane ne Yusuf Al-Shabab?
To, ni Yusuf Al-Shabab insha Allahu a yau zan ɗan iya jawabi ɗan takamaiman jawabi dangane da ni.
Mm. Wanda kai ka san mutane da yawa suna so su san wane ne kai.
Na farko sunana Yusuf Al-Shabab, Yusuf Abubakar insha Allahu.
Mm.
Zan ɗan ba da takamaiman tarihi na.
Mm.
Ni ɗan Nijar ne cikakke, an haife ni a cikin garin Maraɗi, Maraɗi gari.
Mm.
Insha Allahu a nan nake. Nan aka haife ni, nan na tashi, nan na yi karatu na insha Allahu cikin garin Maraɗi, Nijar kenan.
Mm. A nan ka fara waƙa?
A Maraɗi na fara waƙa insha Allah.
Bayan shi?
Shekara ta 2014
2014.
insha Allah.
To kafin ka zo Libya, a ina ka fara tafiya don neman gudunmawar waƙa ko kuma wani neman wani abu a tafe da waƙa?
Gaskiya ban tai ko ina ba. Nan dai cikin garin Maraɗi na, nan ni kaɗai na fara rubuta waƙa.
Mm.
Dan gaskiya ban taɓa zuwa wajen wani ba ma, ni tun da na fara waƙa in ce wane ina so ka gwada mini haka ake, ya ake harkar waƙa, kaza ake, kaza ake, kaza, hala ban taɓa yi ba gaskiya.
Mm. Eh. To me ya ja hankalinka zuwa ga waƙa? Ka ga wasu suna neman harkar likita, wasu suna neman soji, wasu dai ɗan sanda, wani lauya da sauransu, kai kuma gashi ka rungumi harkar waƙa. Menene ya ja hankalinka?
Eh, haka ne. To waƙa ita abu ce wadda gaskiya sai in ce ka san tana isar da saƙo.
Mm.
Tana isar da saƙo saboda tana saurin isar da saƙo ma ita waƙa.
Mm.
A duk kowane irin yanayi idan har ka ƙudiri in kana waƙa kakan iya isar da saƙo a duk kowane irin yanayi kuma lokaci guda sai ya je inda ake so.
Mm. Kuma lokaci guda ya kai inda ake so.
Yauwa, sakamakon na ga irin matasa Da wanda suka fi ni, da wanda ba su kai ni ba, da wanda suka yi daidai da ni suna yi, kuma shi ya sa ni ma ya ja hankali na.
Wasu saƙo na isarwa.
Yauwa, in sha Allah shi ya sa na ce to ni ma bari in jarraba abun nan in gani ya ne, in sha Allah ko ni ma zan iya.
Eh. A to mun ɗauka ko irin dai ko irin an ɗan yi soyayya irin wannan, kasan soyayya tana ɗan sa wa mutane hanyoyi da yawa, irin an ɗan sha wahala irin wannan za a ce to bari a ɗan gaya wa mutane su ji irin halin da ake ciki.
Eh. Mm. Eh.
A waƙa ka ta farko ta siyasa ka fara ko ta soyayya ko kuma ta wani saƙo ne ko ƙasida?
Eh, na fara waƙar siyasa na fara.
Waƙar siyasa.
Ita ce.
Sa ka aka yi ko kuma kai ka ga mutumin yana da ƙoƙari ne kake so ka sanar ma al'umma?
Lallai ni ba a sanya ni ba. Dan asali wanda ya sa wanda na yi ma waƙa ma bai sani ba, sai dai daga baya bayan na mishi waƙa ta ɗaya ta biyu sai muka haɗu da shi.
Ah, kawai ka yi wa halin shi.
Kawai soyayya ce na sa shi, yauwa, waƙa ta ita ce ta farko, waƙar siyasa. Yauwa.
To masha Allah. To a yanzu kai ka yi waƙa a Nijar kuma sannan ka yi waƙa a nan Libya.
Mhm. Mhm.
Kamar ina ne yanzu mutum kamar kake ganin iya da waƙa take ba wa mutum wahala kamar ga wanda yake Nijar kuma da wanda yake nan?
Eh to, kamar shi dangane da ba da wahala, ka san yanda kowane da yanayin yanda yake zo mishi a rayuwa.
Mm.
Ka fahimta? Ya danganta. Ni yanzu idan zan ba da misali na waƙa, ka fahimta?
Mm.
Tana yiwuwa ni abin da ya zo min da sauƙi, wani ba haka zai zo mishi da sauƙi, ba haka zai zo mishi, zai iya zo mishi da wahala, ko kuma abin da ya zo min da wahala sai ya zo ma wani da sauƙi.
Mm. Wani ba haka. Da sauƙi da.
Yauwa, imma wanda yake nan Nijar, imma a Nijar ɗin, imma a Libya, duka ya danganta daga yanayin yanda ainihi kowa da irin sa'ar shi.
Mm. Kun taɓa wani waƙa na haɗin kai, kai da wani wanda ba ɗan Nijar ba?
Gaskiya ba mu taɓa yi ba sai karo farko wannan waƙa da muka saka a kan Nijar da Najeriya ta jiya. Shi kaɗai ne na taɓa yin waƙa.
Me ya ja hankalin ku kuka yi ta?
Eh to, abin da ya ja hankalinmu, kowa ya san cewa dai Nijar da Najeriya duka ɗaya ne. Tun asali tarihin ƙasashe, ƙasanmu da suka tashi ƙasashen nan biyu, asalin ƙasa ɗaya ne ma aka raba su irin lokacin mulkin mallaka na Turawan nan da sai mai ya zamana su Ingila ta rene su, mu kuma sai Faransa ta rene mu.
Ko kuma Faransa.
To kuma akwai ƴan matsaltsalu wanda suke faruwa tsakanin 'yan Nijar da 'yan Najeriya.
Na rashin fahimta.
Yauwa, na rashin fahimta da dai wasu cece-kuce. To shi ya sa sai muka yi wannan, shi ɗan Najeriya ni ɗan Nijar, sai muka ga to me zai hana mu yi wannan waƙa saboda mu ja hankalin 'yan uwanmu dai mu nuna musu cewa kai mu daina mantawa.
Mm. Wayar, wayar da Mm.
Dan a ba wai mutane ba su sani ba, akwai waɗanda sun sani suke take sanin.
Mm.
Mu fa duka ɗaya ne tun da ainihin yaren mu guda ne, muna jin yaren suna jin yaren mu, musamman addinin mu ɗaya ne, muna kasuwanci ga auratayya, ka ga bai dace ba a ce wasu abubuwa suna tasowa.
Addinin mu duka ɗaya ne kuma ana auratayya. Mm. Musamman shi idan aka ce Maraɗi, idan aka ce Katsina, to za a ce ma dukan wuri guda ne sosai.
Mhm. Duka ɗaya ne. Yauwa, tun da Katsina an cire ta ne cikin yankin abin da ya shafi Maraɗi.
Mm, gaskiya.
Kuma
Alal haƙiƙa yanzu kamar ka yi waƙa guda nawa?
gaskiya waƙoƙin da na yi to yanzu dai ba zan iya kawo su a takamaimai ba, sai dai in ɗan misalta.
Mm.
Alal misali dai wataƙila za su kai ko 100 ko fiye da haka dai.
Mm. To a cikin waƙoƙinka na da da na yanzu, wanne ne wanda kake ganin wanda kowanne kake ko da wani lokaci kake tuna ta, tana cikin ranka, wanda ka fi so ma'ana?
Mm. To, ai duk waƙar da na yi babu waƙar da ba ni so.
Mm.
Sai dai ka san akwai jama'a, yanayin kakan iya samun jama'a saboda wanda su nuna maka kai ga irin waƙar da suka yi so. Ko kuma kowane jama'a ma masu sauraro wani kowa zai iya kawo maka ra'ayin shi ya ce shi wannan ta fi burge shi, shi wannan ta fi burge shi, ko ba haka ba.
Mm. Mm.
Amma ni akwai wata waƙa da na yi Duniya Labari, wadda farkon an taɓa kira na wani gidan rediyo na Maraɗi, ban mancewa, Sarauniya Rediyo, wanda muka yi hira. To mutanen da suka yi ta kira dai sai suka ɗauki wannan Duniyar Labarin su sun fi jin daɗinta.
Eh, wanda tun kana gida ka yi ta kenan.
Ka fahimta? To ni yauwa in zan ɗauka zan ce to ita ce ni bakandamiyata tunda tun lokacin ita ce mutane suka fi nuna mun sun fi son ta.
Mm. To kasancewar ta sha shekaru, kana iya tunowa ko baiti biyu a ciki ko kuma ka ɗan mance wasu abubuwa daga ciki?
To ai zan iya tunowa.
To, bismillah.
Eh, ita ce wadda nake cewa duniya labari, kai aikata alkhairi, kar kai burin shari, ka zamanto mai tsari, mai hassada bai dace ba.
Mm. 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 A na taɓa jin ta, na taɓa jin ta wannan cikin gaskiya.
Yauwa.
To yanzu kamar a nan cikin ayyukanku na waƙoƙi, kuna so ku huɗo bidiyoyika, kuna so ku bugo audio, kuna son location inda za ku je ku yi shooting ɗin bidiyo da sauransu.
Mm. Mhm. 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 Mm.
To mutane da yawa suna so su Fara kallon bidiyo kan ku sai kuma ba kwa yawan yi. Haka akwai wata matsala ce wanda za ku sanar masu kallo cewar ga dalili kaza shine ya hana ba ma yawan bidiyo ka?
Eh to, akwai dalili guda biyu. To amma guda dalilin ɗayan shi ya fi ƙarfi. Sakamakon ita Libya ba wai kamar Nijar ba ce ko Najeriya.
Ba sauran ƙasashe ba.
Ba ka da free, ba free kake ba, kuma ba ƙasa ba ce wadda za ka iya zuwa ko'ina inda ka ga dama ka ɗauki bidiyo ko ka ce za ka yi wasu abubuwa. Baya ga haka nan kuma muna ayyuka nan, sai bayan ka je ka yi aiki, sai ranar da ma ba ka samun, ba ka da lokaci, ba ranar aiki ba ne za ka iya tsayawa, za ka je ka ɗan yi wasu abubuwa.
Akwai ƙarancin lokaci
Amma abin da ya fi ƙarfi dai shine Libya ba ƙasa ba ce kamar kowace ƙasa irin Nijar dai da sauran irin ƙasashen mu, duk inda ka ga dama inda ya birge ka za ka iya ɗauka.
wanda mutum zai je ya ɗauki abin da ya ga dama.
Wannan yana kawo tawaya kuma wanda ba a ganin bidiyon mu gaskiya a kowane lokaci.
Gaskiya ne. To alal haƙiƙa a halin da ake ciki, Malam Yusuf Alshababu, a yanzu kana cewa Yusuf Alshababu an Yasmina kaza da kaza, to ɗiyanka ne wanda kai ka haifa ko kuma ɗiyan yayyu ne haka?
Mm. Mhm. Eh. Eh, haka ne. To lalle Yasmina da Khalifa, ina da aure, na yi aure shekara ta 2015 na yi aure.
Masha Allah.
Yasmina ita ce ɗiyata ta farko, sai kuma shi Khalifa ainihin mai bi mata. Ina da aure in sha Allah.
Kuna tare yanzu?
Muna tare in sha Allah.
To masha Allah, Allah Ubangiji ya kawo fahimtar juna sosai insha Allah. Menene shawararka ga ƙananan mawaƙa wanda suke so su taso akan kamar suna ganin idan suka yi waƙa wani lokaci mutane ba za su karɓi abin ba ko kuma ba za a yaba ba ko kuma suna samun wasu 'yan ƙalubale irin waɗannan.
Amin, amin. Mm.
Wane irin ƙoƙari zaka ba su wanda za su riƙa daurewa su riƙa daurewa har su kai ga inda dai sauran mutane suka kai?
Mm. Eh to, ita kaman waƙa dole abu ce wadda sai ka jajirce kuma sai ka yi haƙuri dole. Saboda za ka iya riƙa samun abubuwa da dama, ƙalubalanta tun daga jama'a dai da sauransu. Sannan baya ga haka nan idan za ka yi kuma ka yi san za ka yi ta ne da zuciya ɗaya, za ka yi ta ba don ko wani abu ba. Idan kuma sai ka cire son kuɗi ga rayuwarka. Idan ka ce za ka fara ne, za ka yi ta ne saboda kuɗi, to ba za ka yi ta ba.
Ba za ma fara ba.
Saboda dole tana son jajircewa. Dole, dole tana son sai ka jajirce kuma da haƙuri. Amma in ka ce wai ya zan yi waƙa yanzu kawai da ka fara ka kai inda kake so, ba za ka kai ba gaskiya.
Da ka fara kawai.
Kuma ba za ka yi ba. Amma dole sai ka yi haƙuri da daɗi da ciwo, kai tayi, kai tayi. Za ka ga kamar asara kake ba. Kana kashe kuɗi ka je ka yi duk ma haka muke a can da.
To ka ji ku dai ƙananan mawaƙa masu tasowa, ba da kun fara ba ne za ku fara cin gajiyar abun fa. Irin na rago ne na layya, sai an turka, an turka, an sha wahala sannan an yanka sai a ga kitse.
Eh, eh. Mhm, mhm. To yauwa, ita waƙa wannan ka ɗauke ta tamkar asusu ne, ba ka san ranar da za ka kwashe shi ba.
Yauwa.
Allah kaɗai ya san ranar da za ka kwashe wannan asusun naka. Amma ka yi ƙoƙari. Komi yana amfani iya gwargwadon wahalarka da abun gan da ka yi, iya nasararka. Ko ba haka ba? Amma ba ka fara yau ka ce a kana so ka kai inda kake so ko kana so ka samu wani abu ko ka zama wani abu. A'a, dole ne sai ka yi haƙuri da wahala da daɗi da ciwo. Kuma sai ka cire son kuɗi. Za ka yi ne amma ba don kuɗi ba.
Insha Allah.
Sai ka ga ka samu inda kake so.
Mun san ka samu nasarori da yawa a tun farko lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu.
Mhm.
Ka samu nasarori kamar wasu kala ne wanda za ka riƙa tunawa da su akan harkar ka ta waƙa?
To ai ni nasarori da yawa na samu a harkar waƙa gaskiya. Na samu nasarori sosai a harkar waƙa fiye da yadda ba ka tunani. Tunda da yanda ya zamana cewa ai ni tun da na tashi ma gaskiya a harkar waƙa, to ba zan ce maka ba lalle na sha wahala sosai, amma gaskiya na samu nasara sosai tunda na farko farko na riga na nasara.
Nasarar dai ya goge wahalar. Nasarar ya goge wahalar.
Yauwa, saboda dalilin da ya sa na farko ni ban taɓa zuwa na ce ma wani ba ya ake rubuta waƙa. Da Allah koya min kaza. Ina son ka koya mini kaza. A'a. Kafin in shige ta na tsaya na yi sifir ɗin jama'a ne. Na ga yaya ne suke yi.
Me suke buƙata?
Yaya ne ake tsara waƙa. To shi yasa bata bani wahala ba ko na shige ta. Sannan baya ga haka nan nasarar da na samu, na samu nasarori gaskiya da dama sosai. Saboda yanzu akwai da yawa wanda da yawa kai ba za ka iya bambanta ba ma wai waƙoƙin da na yi ina koyo da na yi wanda ne bani kuɗi da na yanzu. Tun na farko da na yanzu.
In za ka ji waƙoƙina gabaki ɗaya, za ka ji duka ɗaya ne. To amma nasarar da na samu gaskiya, da ina waƙa sosai a lokacin ban san harka ta YouTube ba da sauransu dai, ka gane, ina yi dai in saki in ɗan wawwatsa haka nan dai. Ba a san ni ba gaskiya sosai.
Ta WhatsApp da sauransu, ta WhatsApp da sauransu.
Yauwa. To amma tun daga lokacin da jama'a suka fara saurare na tun cikin YouTube ɗin nan, na fara na buɗe channel nawa nake ɗora waƙoƙi. Sai na ga gaskiya masha Allah iya gwargwado dai an ɗan suna ya ɗan fara kaiwa inda ake so.
An fara sanin ka fara abubuwa dai wanda dai.
Aha. Sannan kuma a harkar waƙa za ka ga na iya ɗauka rubuta waƙa, zan iya ɗauka bidiyo, zan iya editing ɗin bidiyo na da kaina, zan iya duk wasu abubuwa wanda ya kamata.
Ya kamata in ka nema nan ma nasara ce babba.
Kenan ka ga Alhamdulillah an samu nasara, ita ma nasara ce.
Tunda dai kana shigowa studio ba tare da ka nemi wani ko ka kira wani a waya, sai ka gama tsaf ka saki abunka kuma ba tare da sai dai mutum ya ji ana yaɗa.
Aha. Mhm. Mhm. Yauwa.
To wasu irin matsaloli ka fara samu a cikin harkar waƙa a ɓangaren masoya ko kuma a ɓangaren dai abubuwa irin wannan?
Mhm. Eh to, gaskiya ba zan ce ban samu wasu matsaltsaloli ba.
Ko a ɓangaren 'yan gida, iyaye?
Eh to, wannan shi ita ce matsalar da ban fuskanta ba ko ɗaya.
Eh.
Ko ɗaya ko ɓangaren ko la tun da na fara ma, dan ni yanzu abin da yake burge ni a harkar waƙa da nake yi cewa mahaifiyata tana da waƙoƙina cikin wayarta tana sauraron ta.
Tun da ka fara ba su nuna maka cewar tana tana alfahari da su.
Wannan shine ai abin da tana sauraron su. To wannan shine yake ƙara min ƙwarin gwiwa kuma shine abin da yake min daɗi cikin rayuwata.
Gaskiya.
Shi yasa wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake samun nasara.
Wanda kawai in ka tuna kawai zaka kasance kana cikin farin ciki.
Ina jin daɗi saboda na samu goyon baya 100% kan uwa, kan uba, kan 'yan gida, kan ita kan kanta mai ɗakina tana da waƙoƙina, kuma duk in zan yi sabuwar waƙa sai na tura mata kuma sai ta samu saurara.
To masha Allah.
Kenan ka ga wannan shine yake sa mun nasara.
Kenan sai su sun yaba farko ma tukwana kafin wani ya yaba.
Aha.
To masha Allah gaskiya.
Yauwa. To ka gani kenan ina jin wannan shi yana ɗaya daga cikin nasarar da tafi kowace ma nasara da na samu ni cikin rayuwata.
Gaskiya. Ɗazu ka ce kafin ka fara rubuta waƙa babu wani wanda ya koya maka.
Mhm.
To hakan yana nuna kamar kana da wani wanda kake yawan sauraron waƙoƙin shi a ɓangaren mawaƙa?
Eh to, gaskiya a da akwai mawaƙa Hausa wanda ina sauraron waƙoƙinsu kuma suna birge ni.
Na gargajiya ko na zamani?
Na zamani, 'yan irin Kannywood ɗin nan a lokacin suna tashe sosai, abin da ya shahi Abubakar Sani, abin da ya shahi Mahmudu Nagudu, abin da ya shahi Nazifi Asnani, su uku ɗin nan da ba ni da wasu mawaƙa wanda suka wuce mun su gaskiya.
Eh. Masha Allah.
Waɗannan su ne nake so sosai a cikin 'yan Kannywood dai mawaƙa.
Su ne.
Ba ni da kamar Nazifi Asnani, ba ni da kamar Mahmud Nagudu, babu kamar Abubakar Sani.
Abubakar Sani.
Waɗannan su ukun su ne nake sauraron waƙoƙinsu a kowane lokaci.
A Najeriya akwai mawaƙin da kuka haɗa wuri da shi face da face haka ka gan shi ya gan ka cikin?
Eh to, na yi waƙa ta kai guda biyu akwai. Akwai Nura M Inuwa. A lokacin dama ina da wani aboki Bakano ne, ɗan Kano ne, Bakane ne shi. So ina zuwa wajen shi ziyara haka marar-marar lokaci zuwa lokaci nakan je Kano.
Waƙa yake?
Bai waƙa shi wani abokin nawa. Amma shi a lokacin da muka ƙudiri rubuta waƙa, tare da shi muka fara rubuta waƙa. Mun yi zama zama ya haɗa mu ni da shi na mutunci, to sai ya nuna mun yana harkar waƙa, ni ma dama ina sha'awa, ina son sha'awar waƙa, sai ya ce shi ma to shi ma yana sha'awar waƙa.
Eh.
Sai muna cewa to mu riƙa rubuta waƙa mana mu shirya sai muyi.
Mu gwada.
To shi har yanzu waƙa ɗaya ce yayi.
Eh.
Tun daga shekara ta 2012 nake ma maganan nan haɗuwa ta da shi, har yanzu waƙa ɗaya ce yayi. Mhm. To ta dalilin shi ne tunda shi ɗan Kano ne, ni kuma ina Maraɗi. Sai na ce zan shirya in je wajen shi ziyara.
Kai mai ziyara.
To zuwan nan da na yi sosai muka je studio Nura M Inuwa can. Ba zan mance ba lokacin ana wata gasa ta Orange, kamfanin Orange. To sai suka ce to duk wanda yake iya waƙa shi ma zai iya zuwa ya jarraba. Sai na ce to ni ma zan je Kano daga can sai in yi wannan waƙa ta Orange.
Ni ma sai in sa'a.
To nan farin sai muka je sai na yi waƙa Orange.
Eh.
To sai ya zamana ta biyu ma kuma sai na sake komawa kuma sai na wajen shi sai na yi.
Koma.
Shi ne Nura M Inuwa wannan. Lalle mun abun nan sosai can.
To masha Allah. A yanzu misali wanda yake Libya, misali yana so ya zo ya rera waƙa. Kuna kiɗa ko kuma dole sai ya zo da kiɗansa?
Eh to, gaskiya kasancewa waƙa ya sabon kasan aka ce abu sabo yake gare ka. Amma ni ina koyon kiɗa. Ka fahimta?
To amma ni ba ni nake kiɗa da kaina ba, akwai abokina wanda yake kiɗa. Akwai abokina wanda yake mun kiɗa idan mutum yana so. To amma ka zo ka yi voicing a yi maka gyara, wannan muna yi. To sai dai harkar kiɗa ce, idan mutum zai zo zai iya zuwa ya ba da kalan amshin da yake so, kiɗan da yake so, sai a yo mishi.
Sai a masa.
Idan aka turo min shi kuma sai ya zo nan sai ya ɗora in sha Allah.
Masha Allah. Ina sauraron waƙoƙinku ku kuna nan Libya, kuma sai in ji kamar muryar mace ta shigo ciki ɓangaren amshi ko kuma kun yi waƙa tare.
Mhm. Mhm. Mhm.
Meye sirrin?
Eh to, shi wannan ai sirri ka san harka ce ta hikima, an samu ci gaba.
Mm.
Ba dole sai kana tare da mutum ba ma za ku iya yin waƙa tare.
Mm.
Duk lokacin da za ka ji na yi waƙa akwai amshi muryar mace ciki.
Mm.
Akwai waɗanda suke wa amshi daga gida, daga gida Nijar ko daga Najeriya haka za ka iya sai mace sai ka sa ta je studio sai ta yi amshi, sai ka turo ma amshin nan, kai kuma sai ka haɗa.
Mm. Nijar.
Sai ka ɓata irin kalan amshin da kake so da irin in ma baitittuka za ta yi, sai ka faɗa mata irin baitittukan da za ta yi, ka faɗa mata sai ta turo, sai yau sai ta yo sai ta turo maka nan kuma kai kuma sai ka haɗa.
Mm. Ka rubuta ka tura mata. Sai ka haɗa.
To wannan shine dai harka ce.
Kwanaki waƙarka ta Jaruma ta zagaye wurare da yawa, kuma ka yi jinkirin sakinta lokacin kana tallar wannan waƙa.
Mm. Mm. Mm.
Menene ya ja hankalinka ka yi wannan waƙa ta Jaruma?
To ni abin da ya shafi harkar fina-finai, ka san dole ne kowa da jarumin shi, kowa da wanda irin wanda yake burge shi.
Mm. Mm. Kowa da gwanin shi.
Kamar yadda na faɗa maka a can baya, ga mawaƙan da suke burge ni a Kannywood, Abubakar Sani, Muhammadu Nagudu da Nazifi Asnani.
Mm. Nazifi.
To haka ita ma kaf ɗin cikin matan Kannywood gaskiya 'yan fina-finai, ni bani da wata jaruma wadda take burge ni kamar ita ce Rakiya Musa Kusi.
Najeriya. Kano. Mm.
Amma a cikin maza bani da kamar Adam Zango gaskiya.
Mm. Masha Allah.
A cikin maza mata mazan Kannywood jarumai, jarumi na namiji shine Adam Zango.
Mm.
Ta biyu kuma ita ce Rakiya Musa Kusi. Su biyun nan.
Rakiya Musa 'yan Nijeriya ce ko 'yan Nijar ce?
Eh, 'yan Nijar ce.
To, kamar tana matsayin 'yan Nijar kin shine ya sa wannan soyayya ta ɗan shaƙe ka haka, ko kuma dai kawai irin ayyukan da take yi da ƙoƙarin da take yi shine?
Eh to, ka san aka ce, in ji Hausa suka ce soyayya gamon jini, ka gane?
Eh, gaskiya.
Ni kawai tana burge ni ne. Ai a lokacin yauwa, a'a, a lokacin da ni na ji ma ina son ta.
Ok, bai shafi alaƙar ƙasa da ƙasa ba.
Ban san a lokacin 'yan Nijar ba ce, sai daga baya ma ne sai na ga sai na samu labarin ma to ai 'yar ƙasan mu ce ma, to sai soyayyar ma ta ƙara ta ƙaru ma, ka gane?
Ok. Ah, kuma sai ya ƙara wannan.
Amma a farko ban san ma 'yan Nijar ba ce gaskiya.
Eh, eh, dai kawai dai.
Yauwa, ban san 'yan Nijar ba ce gaskiya.
To masha Allah. To kuna magana da ita?
Eh to gaskiya, a lokacin da na yi wannan waƙar ta ainihin Jaruma, a lokacin ne ma asalin ma dan lokacin da na ƙirƙiri waƙar ma ba ta da labari, ka gane?
Mm. Ba ta da labari.
Sai da dai ma ta ji audio, akwai wani bawan Allah wanda shi yana alaƙa da ita ne.
Mm.
To lokacin da ya ji wannan audio sai ya ce bari ya tura mata. To ta dalilin nan muka yauwa muna ɗan muka ɗan gaggaisa haka dai da sauransu, amma ba wata doguwar alaƙa muke da ita ba gaskiya.
Mm. Kuka fara haɗuwa. Mm. Eh, gaskiya.
Ta dalilin waƙar nan ce dai kuma maudu'an nan ma wannan waƙa ce kawai, amma bani da alaƙa da ita.
To masha Allah. A yanzu kana da wani waƙa wanda yana ƙasa wanda kake shirin fitowa tun daga kana cikin studio naka, mun san dare da rana da aiki kuke yi tuƙuru.
Eh.
Akwai wani sabon albishir da zuwa ga masoyanka?
Eh to, akwai waƙoƙi da dama gaskiya.
Mm. Wanda suna nan akan hanya.
Sosai akwai waƙoƙi da dama wanda.
To ɓangaren bidiyo fa?
Eh to, shi bidiyo dai gaskiya tukuna, amma audio shi wannan ina da garantin shi.
Mm.
Kamar yadda na gaya ma, shi bidiyo maudu'a shi tana da yawa. Sai lokacin da mutum ya samu dama, kasancewa muna aiki a nan ma studio ma ba kowane lokaci nake aiki da shi ba, sai ranar da kamar irin ta yau alal misali, yauwa yawa ana ɗan samun ranar hutu sai a zo a yi aiki.
Mm. Na Juma'a haka.
Shi kuma maudu'a ta bidiyo ka san ba abu ba ne wanda kai tsaye ka je ka yi shi.
Mm. Iya son lokaci da yawa gaskiya.
Yana son lokaci ka duba wurare ina ne ya kamata ka yi, ina ne ya kamata ka abun nan, ina ne ya kamata ka gane.
Mm. Kwanaki na ga wasu waƙoƙinka guda biyu, kana Libya, akwai wata mawaƙiya wadda tana Saudiya, kuma na ga kun fito cikin bidiyo guda.
Mm. Mhm. Eh.
Ya aka yi hakan ya faru?
Mhm. Eh to, kamar nan kamar featuring dai ne haka.
Mm.
Ka san kamar yadda na yi maka misali na ce maka abin da ya shafi waƙa, kamar yadda aka ci gaba ba dole sai kuna tare da mutum ba za ku iya yin waƙa.
Mm.
Ka fahimta? To shi ma duk irin wannan maudu'a ce.
Alal misali yanzu misali kamar wani mawaƙi a nan wanda ba kai ba yana so ya yi irin wannan, kuna iya yi mishi?
Mm. Mhm. Sosai ma.
Masha Allah.
Sosai ma, duk wanda kamar yana da wata wadda za su yi waƙa in dai ta amince mishi ko Wani ya amince mishi ba damuwa ba ne, yana iya sai idan ya yi mishi ya turo mishi a nan, shi kuma sai ya zo sai ya yi, sai a yi mishi aiki a haɗa mishi.
Mm. Sai kuma rajista.
Eh, ba damuwa ba ne wannan abu ne ai harka ka san kullum ci gaba ake. To wannan ci gaban shi ya kawo wannan abu haka.
Na ga kana waƙa da Larabci kuma tare da wata Balaraba.
Mhm.
‘Yan nan ce ko kuma a wata ƙasar take ita ma?
Eh, wannan ƴar abun nan ce, abun ne Maroc.
Maroc.
Eh, ƴan Maroc ce. Shi ma dai irin wannan dai ne, haɗawa ne. Kamar wani yana wata ƙasa, kai ma kana wata ƙasa, kuna iya haɗawa sai ku yi waƙa.
To wannan waƙa ta Larabci kana ɗan iya ɗan rera mana kaɗan mutane su ji dai lalle kai ɗin ne ka yi ta.
Ok. Wadda muka yi da ita wannan Maroc?
Eh, wannan ba.
Eh, ita ce wadda muke cewa minnik walla minni ma bakshha minni habibti la ta'attabni li baini wa bainik sahala lamman jik ma jini garsiru hallini hikki tiliyani bertibga قلبي هالا أنا اللي تحبك سير
To kana iya mai ko da kaɗan daga ciki da Hausa wanda eh ko da kalma biyu uku haka.
Eh to, eh to kaman ita wannan kaman maudu'a ce wadda ta shahi kaman ta soyayya.
Ta soyayya.
Ka gane? Minnik wala minni, kaman laihinki ne ko laihina ne. Ka fahimta ko?
Eh, eh.
Wannan shine.
Irin kamar an ɗan samu matsala da irin wannan an samu rashin jituwa haka.
Yauwa to aha, eh, kana iya cewa wannan to laihin ko kai da mutum haka.
Eh. Eh, na gane.
Wannan laihinka ne ko laihina ne?
Mm, gaskiya.
Minnik wala minni ma bakshha minni.
Mm, eh, gaskiya.
Ka fahimta ko?
Eh.
Yauwa to shine in sha Allah.
To masha Allah. To kasancewar mun zo mun tattauna da gwaninku kuma jaruminku wanda kun daɗe kuna so ku san wane ne Yusuf Alshababu. To ga masu sanin Yusuf Alshababu sun san shi, saura kuma iya bara muna bara addu'a ga baki ɗayan mu yanda muka zo ƙasashen nan lafiya, Allah Ubangiji ya maida mu ƙasashen mu lami lafiya insha Allah.
In sha Allahu shi dai muke addu'a in sha Allah.
Kuma ga masu son wasu waƙoƙi su zo su rera da sauransu, ga studio ba tare da ɓata lokaci ba, mutum yakan iya zawa a masa yanda yake so kuma a sa mashi a nan ya ji, in bai yi ba sai a sake gyara mashi yanda yake so insha Allah da yardan Allah. Kuma sannan suna nan suna shirya wata ƙungiya ta haɗin kan dukkanin mawaƙa wanda suke nan, saboda in babu haɗin kai tsintsiya ba za ta shara ba, saboda ita kansa kowacce za ta zama zaman shara ne. To amma da haɗin kai sai suka zama suka yi shara insha Allah. Suna nan suna sa ran in Allah za a yi ƙungiya guda ɗaya wanda kowa insha Allah zai shigo ciki a dama da ku insha Allah. Me za ka ce daga ƙarshe?
In sha Allah. Eh to, ina yi mana fatan alkhairi dai 'yan uwana 'yan Nijar in sha Allahu. Sannan Alo, ya ne? Lafiya lau wallahi. Lafiya lau wallahi. Okay. Buɗe musu ƙofa.
To masha Allah, alal haƙiƙa muna tsakiyar hira kuma gashi wani ya kirawo shi ma ya zo ya rera waƙar insha Allah.
Eh,
Kenan da alamun dai abin ya tabbata gaske ne.
in sha Allah.
Hakan ya nuna Allah ya nuna mana cewa eh abin nan da gaske ne insha Allah.
In sha Allah muna muku fatan alkhairi.
A kasance da mu insha Allah. Eh, insha Allah wannan bidiyon za ku same shi ne a ina ne? Za ku samu Ɗan Bare Bari TV da official
Ɗan Bare Bari TV in sha Allah. Aha, Shabab, da official Yusuf Al-Shabab in sha Allah.
da official Yusuf Al-Shabab insha Allah za ku samu ci gaban wannan hira in Allah ya yarda zan mu saki muku shi nan ba da daɗewa ba insha Allah.
In sha Allah. In sha Allah. In sha Allah. In sha Allah.
Mun gode sosai.
In sha.